Akwai wani hadisi, al'imamu Muslim ya fidda hadisin, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ba da labari daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda za a fara launching wuta da su ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna awwala man yuqda yawmal qiyamati alaihi, waɗanda za a fara hukunci a kansu ranar alkiyama idan an je an haɗu a gaban Allah. Inna awwalan nasi yuqda yawmal qiyamati alaihi rajulun istushhida. Annabi ya ce mutumin da za a fara hukunci a kansa ranar alkiyama wani mutum ne da ya yi shahada, shi a gun yaƙi don ɗaga kalmar Allah ma shi ya mutu. Fa'utiya bihi, za a zo da shi a tsaye da shi a gaba ga Allah. Wannan tsayuwan, doktor, ita ce mafi musifar da mutum zai gani a rayuwarsa. Shi ne ma'anansa na furugu lakum ayyuhar thaqalan. Da a zo a tsaye da mutum a gaban Allah. Duk abin da ka ji ana wa'azin nan baka daina ba, Allah da kanshi zai tambaye ka me yasa baka daina ba. Duk abin da ya hana ya ce ka daina baka daina ba, da kansa zai tambaye ka me yasa na ce ka bari baka bari ba. Rajulun istushida, wani mutum ne da ya samu shahada a wajen yaƙi. Fa'utiya bihi, za a zo da shi a tsayi da shi a filin hisabi. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafa, Allah zai tunasar da mutumin nan duk ni'imomin da ya mishi. Na ma kaza, zai ce Allah kamu. Na ma kaza, Allah zai ce kamu. Na ma kaza, fa'arafaha, ya tabbatar. Kala, sai Allah ya ce mishi, fama amilta fiha, wa'annan ni'imomi da na baka me kai da su? Kun ji tambaya? Ba wata ni'ima da Allah zai maka wadda bai tambaye ka akan ta ranar alkiyama. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im.
لتسألن يومئذ عن النعيم.
Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Sannan za a tambaye ku a wannan rana ta alkiyama game da ni'imomi da Allah ya muku. To Allah zai tambaye shi ya ce, me kai da wannan ni'imar da na maka? Kala, sai ce ma Allah, qataltu fika hatta istushhidtu. Allah, ƙarfi da ka ban da jarumta, yaƙi na yi ta yi don ɗaga kalmarka. Qataltu fika, Allah, na yi ta yaƙi ne don kai, don ɗaga kalmarka, hatta istushhidtu, har na samu shahada na mutu a wajen yaƙi. Ƙala, sai Allah ce mishi, kazabta, ƙarya ne. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? Duk wannan abun, doctor, a nan ne duk za mu yi ta wannan rufa-rufa. A'a, karatun Alkur'ani ne, a'a menene, a'a wa'azi ne, a'a menene, menene, menene. In ba don Allah muke yi ba, mu gyara. Abinda ka ce kayin, in don Allah, don ci gaban addini ne, Allah zai tabbatar. In ba don shi ba ne, zai ce ƙarya ne. Walakin naka qatalta, zai ce mishi ka fita kayi yaƙi ne, liyuqal huwa jari'un, don a ce wani jarumi ne, barde baya gudu, baya ja da baya, in yana cikin yaƙi sai an ga bayan abokan gaba. Dalilin da ya sa ka shiga yaƙin kenan. Thumma umira bihi, Allah sai ya yi umarni da wannan mutum, fasuhiba ala wajhi, Sai a kama kafafunsa a jashi rubda ciki akan fiskansa, hatta ulqiya finnar, a je a jefa shi a wuta. Yaƙi shi yayi, yaƙi ya shiga, yaƙi ya shiga, amma da yake ba don Allah ya yi yaƙin ba, yaƙin sai ya zama komarsa wuta. Akwai hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anir rajuli yuqatilu shaja'a wa yuqatilu hamiya wa yuqatilu riya, ayyu dhalika fi sabilillah. Abu Musa al-Ash'ari ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da wani mutumin da yake yaƙi saboda nuna jarumtarsa, ya nuna muku shi sadauki ne, barde ne, jarumi ne, haka yake yaƙi. Wa yuqatilu hamiya, wannan kuma na yaƙi saboda kishi, imma kishin garinsu, imma kishin kabilarsa, imma kishin gidansu. Wa yuqatilu riya, wannan kuma na yi ne don ya burge. Ayyu zalika fi sabilillah. Aka ce ma annabi a cikin su waye yake don Allah a bisa tafarkin Allah? Annabi sai ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Saboda kai ma kar ka sake shigo da wata tambaya ka ce to wanda yayi don kaza fa, wanda yayi don kaza fa. Annabi ya ce duk wanda yayi yaƙi don kalmar Allah ta ɗaukaka, addinin Allah ya ci gaba, fa huwa fi sabilillahi, shine yayi fi sabilillahi. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allama. Mutum na biyu, annabi ya ce wani mutum ne ta'allama al-ilma, da ya tsaya ya koyi ilimi na addini, wa 'allamahu, kuma ya koyar da addini. Fa'utiya bihi, shi ma za a zo da shi gaban Allah. Za a zo da shi. Wannan zuwan da za a yi ba malami ba ko annabi ne sai an zo da shi. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin.
الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce wallahi sai na tambayi duk al'ummar da na turo manzo wajensu. Sai ce wala nas'alanna al-mursalin, shi ma manzannin Allah ce sai na tambaye su. Ba mun karanta da ku a nan ba yadda aka tsaida Annabi Isa ake mai tambayoyi? A hajjin bankwana na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbansa, ya ce musu wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama fama antum qa'ilun. Ya ce musu ranar alkiyama Allah zai tara ku ya tambaye ku, ku yi comment a kaina, yaya na zauna da ku, yaya na karantas da ku. Annabi ya ce ku gaya mun me da ku gaya ma Allah. Wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama. Annabi ya ce da a tara ku a ce ku yi bayani a kaina ranar alkiyama, yaya halina, yaya na zauna da ku, yaya na yi mu'amala da ku, yaya na yi da'awa, yaya na karantas. Fama antum qa'ilun. Annabi ya ce ku gaya mun in ji me da ku gaya ma Allah. Qalu nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasata. Suka ce za mu gaya ma Allah abin da ya aiko ka da shi na manzanci, ka gaya mana, ka mana nasiha, amanar da take wuyarka ka sauke. Suna wannan maganan, annabi sai ya daga yatsansa sama yana Allahumma shahid, Allah ka shaida, Allah ka shaida, ka ji sun ce abin da ka aiko ni da shi na yi yadda ya kamata, Allah ka zama shaida na. Gashi nan suna faɗa. Za a kira kowa, da a kira kowa, za a kira kowa, da a kira kowa. Kawai wadda ya taɓe shi ne wadda yake jinkirta ya gyara.
Ta'allama ilma wa 'allama. Annabi ya ce ya koyi ilimi, ya koyar da ilimi. Wa qara alquran, ya karanta ni ne cikin alqur'ani. Fa utiya bihi, sai a zo da shi gaban Allah. Fa arrafahu ni'amahu fa Arafa. Allah zai tunasar da shi ni'imomin da ya mishi. Na ma baiwa kaza, na ma baiwa kaza. Ubangiji ya tunasar da shi wannan alkur'ani. Malam Musa, da ka haddace, sai ka samu watakil a gidanku kai ɗaya ne mahaddacin alkur'ani. Amma ko ba a maka ba? An maka. Wannan gata da Ubangiji ya ma na fahimtar addini, sai ka samu a anguwarku ire-irenka ba ku da yawa. Zai tabbatar ma Allah ga ni'imomin da Allah ya mishi. Kala, sai Allah ce mishi, fama amilta fiya, to me kai da wannan ilimi da na baka? Kala, sai ce ma Allah, ta'allamtul ilma wa allamtu. Lafiya, basira, wa'annan ni'imomi da ka bani Allah, na tashi ne na yi ta neman ilimi, na yi ta neman ilimi, kuma na yi ta koyarwa, na yi ta karantaswa. Wa qara'atu fika alqur'ana, Allah, na koyi alqur'ani, na iya alqur'ani don kai Allah. Qala, sai Allah ce, kadhabta. Allah zai ce ƙarya ne. Karatunka, zuwa makarantanka, ɗaukan iliminka, koyarwarka, da'awarka, karanta alƙur'aninka, zuwa musabakarka, Allah zai ce ni ba ni kai ba. Allah sai ya gaya mishi dalilin neman karatun, walakin naka ta'allamta liyuqal alim. Ka nemi karatu ne don a dinga ce ma malam, shek, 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 shek. Wa qara'ata alqur'ana, ka tsaya ne ka koyi qur'ani da kyau, liyuqal huwa qari, don a dinga ce maka makaranci, gwani ko gangaran. Faqad qil, Allah zai ce kuma ai an riga an faɗa, har ka mutu ai sunanka an ramma, har ka mutu ai sunanka shek. Abinda kake so din ai an faɗa. Thumma umira bihi, sai Allah yayi umarni akan wannan mutumin. Fasuhiba ala wajhihi, sai a jashi akan fiskansa, hatta ulqiya finnar, sai a jefa shi a wuta. Wannan hadisin, kafin Abu Huraira ya faɗi wannan hadisin, sai da yi suma uku. Duk abin da ake neman fiskar Allah da shi, in ka juyar da manufansa, ba za ka zauna lafiya ba. Annabi ya faɗa, man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhullah. Duk wanda ya fita neman ilimi na addini, ilimin da ake neman fiskar Allah da shi, ilimin da ake neman aljanna da shi, ilimin da ake neman lahira da shi, la ya ta'allamuhu, amma shi bai fita neman ilimin ba, illa li yusiba bihi ardan min ad-dunya, sai don ya samu wani kaso a rayuwar duniya. Mukami ne, kuɗi ne, wata ɗaukaka ce, wani abu ne na bukatarsa ta duniya. Dalilin kenan. Annabi ya ce lam yajid arafal janna. Annabi ya ce wannan malamin ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Annabi ya ce tsakanin inda aljanna take da inda ƙanshinta yake isa shekara 40 ko shekara 70. Annabi ya ce ƙanshin ma mutum ba zai ji ba. A wani hadisi, al'imamu Tirmidhi ya fidda hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man talaba ilma li yujariya bihi ulama, duk wanda ya nemi ilimin addini don yayi kafaɗa da kafaɗa da malamai, yayi gasa da malamai, au li yumariya bihi sufa, ko don ya dinga musu da jahilai. Tunda ya fi ka ilimi, kawai in kai magana ya karyata, ya nuna ma kai jahili. Aw yasrifa wujuhan nasi ilaihi, ko kuma ya nemi ilimin ne don Don ya juyo fiskar mutane wajensa, ya zama kawai in yana karatu shi ake saurara. Adkalahu Allahun nar. Annabi ya ce wannan malamin dan wuta ne, saboda wata manufa ce a zuciyarsa, ba Allah ya nufa da wannan ilimin ba. Akwai wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Jabir dan Abdullahi, al-Imam Ahmad fi da hadisin, hadisi ne ingantacce. Yace kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jabir yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito daga cikin gida sai ya same mu, wa nahnu naqra'ul qur'ana, muna karanta alqur'ani. Faqala, sai annabi ya ce iqra'u fa kullun hasan. Annabi ya ce ku yi ta karanta alqur'ani, yadda na ji kowa yana karantawa daidai yayi kyau. Wa sayati aqwamun wa sayaji'u aqwamun yuqimunahu kama yuqamul qida. Annabi ya ce daga baya akwai waɗanda da su zo za su tsaida alƙur'ani, za su dinga karanta alƙur'ani, su daidaita ƙa'idodin karatun alƙur'ani. Annabi ya ce yadda ake shirya kifiya, duk abin da ƙur'ani ke buƙata na ƙa'ida haka suke fitowa da shi. Annabi ya ce amma wa ya ta'ajjalunahu wa la ya ta'ajjalunahu. Annabi ya ce amma suna yi ne don su ci abinci a duniya, ba don neman lahira ba shi. Yuqimunahu, annabi ya ce ku karanta alkur'ani da kyau, na ji yadda kuke karantawa yayi daidai. Wasa yaji'u aqwamun, annabi ya ce daga baya akwai waɗansu makarantan alkur'ani da da su zo, yuqimunahu, annabi ya ce suna tsaida alkur'ani car, duk abin da ƙur'ani ke buƙata na ƙa'ida na karatu haka suke karanta shi, kama yuqamul qida. Annabi ya ce yadda ake shirya kifiya, annabi ya ce haka suke tsaye da ƙur'ani. Amma annabi ya ce wa yata'ajjalunahu, amma a duniya suke nema da shi, wala yata'ajjalunahu, ba wai suna yi don rabon lahira ba ne. Yana da kyau irin waɗannan hadisai a dinga karantawa masu shiga musabaka. Alƙur'ani ba kayan trader ba ne. Alƙur'ani ba kayan trader ba ne. Mu ji tsoron Allah. Dukkanmu muna so mu shiga aljanna. Dukkanmu ba mu so mu shiga wuta. Ba za mu shiga aljanna ba har sai mun bauta ma Allah. Wannan bautar Allahn ba za ta amfane mu ba har sai in don Allah muka yi. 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 Ɗalibi ne na ilimi, ka tsantsanta niyyarka don neman yardan Allah da neman iliminka. Mai karantaswa ya tsantsanta niyyarsa ya zam yana yi ne don Allah, don neman yardan Allah, ba don wani kaso na rayuwar duniya ba. Bayan Allah ya karyata shi, sai ce a ja shi a tafi da shi wuta. Na uku, annabi ya ce wa rajulun wasa Allahu alaihi wa a'tahu min asnafil mali kulli. Annabi ya ce da wani mutum da Ubangiji ya yalwata mishi arziki, duk wani nau'i na arziki Ubangiji ya bashi. Harka in dai na arziki ne, za ka samu na da hannun jarinsa a ciki. To shi ma za a zo da shi gaban Allah. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafa. Allah zai tuntuna mishi ni'imomi da ya mishi, ya tabbatar mishi da ababen da ya mishi, shi kuma ya tabbatar da Allah ya mishi waɗannan ni'imomi. Kada sai Allah ya ce mishi fama amilta fiha, Kai mai dukiya, kai kuma mai kai da dukiyarka? Kala, sai ya ce ma Allah, ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka. Zai ce Allah, ba wata ƙofa guda ɗaya da kunne na ya ji kana so a saka dukiya a yi aiki ma addini ko al'umma da shi, face sai da na sa dukiyata na toshe wannan ƙofar don kai. Ƙala kazabta, Allah zai ce ƙarya ne. Ma taraktu min sabilin, ba wata hanya da na bari Allah, tuhibbu an yunfaka fiha, wadda kai kake so a kashe dukiya akan wannan hanyar, illa anfaqtu fiha, face sai da na sa dukiyata akan wannan hanyar laka, kuma Allah na yi ne don kai. Kala kazabta, Allah sai ce ƙarya kake. Walakinnaka anfaqt liyuqal jawad, kayi ne don a ce ku ne masu taimako. Kayi ne don a ce ku ne masu taimako, a dinga gode maka, a dinga yabonka, ana faɗan falalarka, ana faɗan aikin da kake yi. Manufarka kenan ya sa ka sa dukiya a wannan, amma ba kayi ba ne don ni. Thumma umira bihi, shi ma sai a yi umarni da shi, fasuhiba ala wajhihi, a jashi akan fiskarsa, hatta ulqiya finnar, shi ma har a kai shi wuta a jefa shi. Annabi ya ce waɗannan mutum uku da su ake launching ɗin wuta, da su ake fara buɗe wuta. To doktor, ka kalli duk mutane ukun nan, su fa ta ɓangaren addini ne, su fa ta ɓangaren addini ne. Da wadda ya mutu a gun yaƙi, da makarancin addini, makarancin Alkur'ani, da wadda yake kashe dukiyarsa wajen gina masallatai da makarantu da ayyukan alkhairi. Amma matsalar da aka samu, ba don Allah, ba don neman yardan Allah ba, su keɓanci Allah da wannan aikin ba. Akwai wata buƙata tasu ta rayuwar duniya da suka hada da wannan aikin. Yana daga cikin mafi tsada, mafi tsada na aikin da mutum zai yi ya samu aljanna in yayi don Allah, shine kashe dukiya akan addinin Allah, kashe dukiya wajen taimakawa bayin Allah. In mutum yayi don Allah, to yana sahun gaba-gaba wajen samun aljanna da rahamar Allah. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku dinga ɓata sadakoki da taimako da kuke yi, Allah ya ce, ta hanyar gori ko cutar da wadda kuka taimake su. Wani zai yi taimakon ya goranta mishi, me ba na maka, ba ka gani, me ban maka na taimake ka ba. Wal adha, shi kuma cutarwan ba gori zai mishi ba, amma in ya mishin kuma zai koma gefe yana faɗa. Su waɗanda ake gayawan suna kallonsa bambara kwai. Allah sai ce, kallabi yunfiqu malahu ri'a annas, wadda ya ciyar yayi gori, wadda ya taimaka ya kuma cutar, ai kamar wadda yake aikin ne don a gani ba don Allah ba, in ji Allah.
Allah ya ɓaci, ya ɓaci, ka kashe kuɗinka a banza, ka kashe kuɗinka a banza. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allah ce bai yi imani da Allah da ranar alkiyama ba. Fa mathaluhu, Allah ce misalin wadda zai ciyar da dukiyarsa a harkan addini, a harkan bayin Allah, yayi gori ko ya cutar ko kuma yayi don a gani a yabe shi. Allah ce fa mathaluhu ka mathali safwanin alaihi turabun, kamar fa'ace da aka tara ƙasa a kanta, dutse ne shafaffe wadda aka tara ƙasa a kan shi. Fa asabahu wabilun, sai aka yi ruwan sama mamako kamar da bakin ƙwarya yadda ake cewa. Fatarakahu salda, sai ya zo ya wanke wannan dutsen, ƙasan da ke kan dutsen ruwan ya tafi da shi ya wanke shi. Fatarakahu salda, ya bar shi kankataran ba komai a kan shi. Allah ce duk wanda ya ciyar ba don Allah ba, duk wanda ya ciyar ya yi gori ko ya cutar, to ciyarwan haka take zama, ba ita ba alamarta.